Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a question 34. Kada ku manta, muna nemo kalmar da take synonyms ne na kalmar da aka bamu in styles ɗin rubutu. A nan kalmar da aka bamu mai tick shine heed. Wannan kalmar heed ɗin ita ake so a nemo synonyms ɗinta a ƙasan cikin options ɗin nan. So bari mu karanta statement ɗin me yake cewa. You should heed your father's advice. You should heed your father's advice. This means ya kamata ka mai da hankali ko ka tarkata hankalinka zuwa shawarar da babanka ya baka kenan, ko kuma shawarar da babanka yake baka. So wannan kalmar heed ɗin, synonyms ɗinta a cikin option ɗin nan shine A, acknowledge, ba shi ba ne ba, kowa ya san me take nufi. B, concur. C, focus on, shine mai da hankali akan. D, ignore, means banzantar da. E, listen to. So saboda haka a nan synonyms ɗin wannan kalmar ta heed shine listen to. Tana nufin ka tarkata hankalinka ka fahimci wani abu da wani yake faɗa maka ko kuma yake baka shawara a kai. Saboda haka the correct answer is E, listen to, means listen to your father's advice. Thank for learning with me. Bye.